أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara daɗi da yake faruwa a jihar Kano tsakanin wato mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma tsohon kwamishinansa na ma'aikatar ayyuka, Injiniya Mu'azu Magaji, wanda aka fi sani da Ɗan Sarauniya. Kowa riga ya san cewa wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suke makusanta ne a cikin wannan gwamnati, kuma ga dai muƙamin ma da ya riƙe a cikin wannan gwamnati. Kuma daga bisani sun samu saɓanin fahimta duba da wasu kalamai da ya faɗi game da wato marigayi a tsohon shugaban ma'aikatan Najeriya Abba Kyari, lokacin da ya mutu ya yi posting da cewa "win win", wanda kalmar win tana nufin nasara nasara, wanda a wancan lokacin har da wasu kalamai da mutane suke gani kamar rashin murna ne, wato dai a taƙaice da mutuwar shi Abba Kyari, musamman cewarsa ya samu shahada in har ya in ma mutum ya cika da imani, da dai wasu kalamai makamantan hakan, wanda hakan ya janyo ya sha zage-zage da maganganu marasa daɗi. Ya yi wannan posting ne a shafin sada zumunta. Jim bayan haka sai muka ji sanarwa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi daga wato kujerar mulki. Wannan shine abin da ya faru. Kuma daga baya posting ya nuna cewa wannan ya karɓe shi a matsayin kaddara, kuma yana godiya ga shi gwamna ɗin. To dai abubuwa sun faru tsakaninsu waɗanda abubuwa ne na rashin jin daɗi. Daga bisani a satin nan dai, a satin da ya gabata, kusan ce har yanzu ba a wuce ta iya ma a cikin kwanakin hutu ne na sati, wato weekend nake zato, a dai kwanakin nan ne aka zanta da shi. Akwai hirar da BBC suka hakaito da suka gabatar tsakanin shi wannan mutum. To amma daga bisani wani abu ya faru bayan fitowarsa daga wato ofishin Daily Trust da ke birnin tarayya Abuja, aka ce an damƙe shi. To daga bisani sai muke samun wasu rahotanni da suke nuni da cewa jami'an tsaro sun bi shi, ta dalilin bin nasa ya tsere ya faɗa an jefa shi rami, kamar da lauyansa ya furta, kamar yadda za mu ji a cikin wannan shirin. Ta dalilin faɗawarsa rami ya ji raunuka, wanda raunin da ya ji ya bayi ga taɓuwar kunnensa, ta yadda yanzu ya zama kurma-kurma, wato baya ji sosai. Ba shakka wannan abu ne mara daɗi. Akwai magana mai muhimmanci da na so in faɗakar da mutane, shi yasa ma na kawo wannan batun, banda haka da ban kawo ba. To da farko bari in sanya muku jawabin shi lauyansa, lauyan Injiniya Mu'azu Magaji mai suna Barista Garzali Datti Ahmad, wanda ya ba da labarin yadda abin ya wakana da kuma dalilansu na wato ko tsaya masa a cikin wannan shari'a, domin cewarsa mai girma gwamna ne ya shigar da ƙara akan yayi ɓatanci, da dai abubuwa da yawa da ya faɗa, da yadda aka bi shi ya faɗa rami, da dalilin guduwarsa, da duk abin da za ku ji.
Suka je kama shi bayan ya gama program a Daily Trust. Suka je da motar gida, ya tsammaci yan kidnapper ne, saboda haka sai ya nemi ya tsere da rayuwarsa. Sai suka bi shi, suka yi masa tuƙin ganganci, suka jefa shi rami a nan baya. Su 'yan sanda da motar gida. Saboda haka airbag ta mota ta smashing a fuskarsa, yanzu ya ji sosai. Sannan ga hannayensa kamar da kuka gani. To wannan bayanin muka gaya wa kotu, muka ce idan za a karanta masa laifi ya amsa, ta ya zai iya amsa mutumin da airbag ɗin mota ya mare shi a kuma to baya ji? Sai muka ce to ai ba buƙatar karanta masa yanzu, a mai da shi gurin likitansa. Muna neman kotu ta mai da shi gurin likitansa don a ceto kunnuwansa ta yadda zai iya ji. To kuma kotu sai a cikin hikimarta sai ta ga ba buƙatar ta mai da shi gurin likitansa, amma ta ce a mai da shi asibiti na police headquarter, asibiti na police headquarter, don su duba masa kunnuwa da kuma ciwukan da ya ji a jikinsa. Shi ne exactly abin da ya faru. Yanzu 31st, ranar Monday kenan, shine ake sa ran za mu dawo da shi.
Wannan wata ko na gobe?
Idan Allah ya bashi lafiya, wannan wata. In Allah ya bashi lafiya, to za a ƙara karanta masa waɗannan tuhumomi. Su kuma tuhumar ba wata tuhuma ba ce, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi yake ƙara cewa ya ci zarafinsa. Client ɗina ya ci zarafinsa ta hanyar saka wani hoto a Facebook.
A hoton mun ga injiniya tsaye da wata mace a gefe. Amma tuhumar an ce wai yana ƙoƙarin tada zaune tsaye. Sannan kuma yana ƙoƙarin ya jingina ma gwamnan Kano rashin immoral abu, rashin ɗa'a, immoral abu. Kamar dai an so a ce wa gwamna ba mai addini ba ne ba. Lillahi wa rasulihi, hoton ya ci karo da tuhumar. Amma wannan al'amari ne wanda za mu yi dealing da shi a kotu insha Allah.
To amma an ce ai a lokacin jiya a birnin tarayya Abuja, shi wanda kake wakilta dai ga 'yan sanda ƙoƙarin tserewa yake.
Ai kwata-kwata bai ga 'yan sanda ba. Shi abin da ya gani, ya fito daga Daily Trust ya shiga motarsa, sai ya ga mota a bayansa. Mota irin ta gama garin mutane, ba motar 'yan sanda ya gani ba.
Motar gida.
Ya fara tukawa, sai ya tsammaci bin sa ake. Ya ɗan yi wata kwana, sai ga an yi kwanar, sai ya gamsu cewa bin sa ake. Sai ya ƙoƙarin tsere da rayuwarsa. Sai suka ƙara gudu suka biyo shi. Maimakon ma su tsaya a gabansa ya tsaya, sai suka tura shi rami. Wannan ko shakka babu ƙoƙari ne na salwantar masa da rayuwa, amma dai Allah cikin hikimarsa ya tsira. Sai dai ciwuka da kuma wannan balambalan ta mota da ta fito, saboda ai dama balambalan mota ba ta fitowa sai mota ta daku sosai. Wannan yasa balambalan ɗin ta fito ta tsare shi, haka ne hana shi karerayewa. Amma dai kunnuwansa sun taɓa, baya ji sosai, sannan kuma ciwuka ko ina a jikinsa.
To waɗannan su ne jawaban lauyan a ɗan sarauniya. Haka kuma kamar da kuke gani dai a cikin nan, haka yanda ya faɗa ɗin gashi nan kuna ganin sa nan bayan an fito daga kotu ne, kamar da Freedom Radio suka saki, bayan an fito daga kotu ne gashi nan kamar yana fama dai da jiya, kamar akwai wata alama ta irin ta masu karaya da targaɗe dai, irin yana cikin dai yanayi na rauni na da rashin kuzarin jiki. Gashi nan ana tafiya da shi a kafaɗa, wanda hakan yake nuni da cewa eh, tabbas ya ji jiki, yana cikin wani hali. Allah Ubangiji ya bashi lafiya ya kuma kiyaye faruwar irin hakan. To abu na gaba, ‘yan uwa, a nan za mu so mu yi nasiha ga shi injiniya da sauran duk masu jawa kansu irin wannan. Ba mu ce abin da aka yi masa an kyauta, babu shakka in yanda lauya ya faɗa an tura shi a rami da mota kamar haka bisa ƙoƙarin guduwa dai ba daidai ba ne. A matsayinsa na wanda ba za mu iya cewa irin ba guduwa zai ba, ko da ya gudu daga nan ai ba zai gudu ya bar iyalinsa ba, ya kyautu a ce su bi shi cikin lumana. In dai har yanda lauya ya faɗa ne haka ne, to ya kyautu a ce su bi shi cikin wata hanya da tafi wannan kyau wajen kama shi. Jefa shi a rami kamar a yi blocking ɗin motarsa gurin da yake a matsa rami ya faɗa ne a iya zatona. To wannan gaskiya in har haka ne yanda aka faɗi ba a kyauta ba, wanda ma iya cewa ba gwamna ne zai sa a yi hakan ba, duba da shi gwamna kawai zai shigar da ƙara ne, su kuma jami'an da suka yi haka ta wannan fuskar ma iya cewa sun yi kuskure. Wannan kuskuren ne yasa wataƙila su lauyoyin suke ganin suna da ta cewa su ma akan wannan a game da abin da aka yi wa shi tsohon injiniya. To Allah Ubangiji ya kyauta. To amma game da shi ɗan sarauniya, yana da kyau bisa nasiha da ya iya baki da sauran duk wanda zai faɗi magana akan shugabanni a riƙa tausasa harshe. Duk da yake yayi ƙoƙari ya wanke kansa daga tuhumar da aka yi masa na cewa yayi murna ne da mutuwar Abba Kyari, yake cewa shi fa abin da yake nufi Abba Kyari yayi nasara in ya samu shahada, sannan shi ma a kotun a shagon ofishin nasa an huta da ƙorafin da ake yi da shi, wannan shi ma nasara ce ga su ma'aikatan, wanda hakan ba zai, za mu iya cewa ba zai taɓa zama kyautatawa ba mutum ya mutu, ko da ku a ce wannan ɗin ta fuskar siyasa kuna da wata matsala da shi, ka ce hakan nasara ne. Wannan kuskure ne. Bari mu saurara daga bakinsa.
Wannan win-win, kamar inda ka sani, ta samo asali lokacin da marigayi Abba Kyari, chief of staff ɗin shugaban ƙasa, ya rasu, kuma na rubutu a Facebook cewa shi Malam Abba Kyari, Allah ji kansa, ya yi rasuwar shahada tunda ya mutu a lokacin annoba, saboda haka win ne a gare shi. Kuma wannan ofis ɗansa da ake ta kuka da shi a kan inda yake tafiyar da mulki, tunda yanzu baya ofis ɗin, to Najeriya ta samu damar gyara wannan kurakurai na wannan ofis ɗin. Kaga ya zama win ne ga Najeriya. Shine win-win na rubuta, amma aka juya magana aka mayar da ita kamar wani abu na wato munna akan mutuwar dan uwa musulmi, wanda ba haka abin yake ba. A sunana.
Bayan haka, kamar yadda na ambata muku a baya cewa shugaba yana da darajar da bai dace a ce a bi kowace irin hanya wajen mu'amalantarsa ko faɗin kalamai a kansa ba. Hatta babu nasiha, shari'a ba ta yadda ka bi wata hanya ta cin mutunci ko faɗin kalamai na ɓatanci wajen yi wa shugaba nasiha ko gyara ba. An san zai yi kuskuren, shugaban yana da nasa kuskuren, kuma an san a cikin shugabanni akwai waɗanda suke ba na gari ba ne, amma ba a ce ka bi wata hanya ta zagi ko cin mutunci ko tozartawa ba, aka ce ka yi limana. Duk inda wani shugaba kake tunanin ya kai da kangara a wajenka Ko zaluntar ka ai bai kai yanda Fir'auna ya kai da kangarewa Ubangiji da zaluntar Banu Isra'ila ba. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ku gaya masa kalma mai taushi, ta dalilin haka ta yiwu ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. To idan an gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bi wannan hanyar wajen yi wa Fir'auna nasiha, tare da Fir'auna ɗan ta'adda ne, mai yanka mutane ne, mai kaza ne, mai kaza ne, to kaga kenan kai ɗin baka fi Annabi Musa alheri ba da Allah ya ce ka gaya Fir'auna magana mai taushi. Sannan wannan shugaban da kake faɗin magana a kansa bai kai Fir'auna sharri ba. To duba da wannan ne muke cewa hatta su Malam Murtala Sokoto, wasu kalaman da suke amfani da su yana da kyau su riƙa tausasa harshe, su bi wasu usulubin da ya fi wannan kyau, duk da yake suna faɗin maganganu na gaskiya da gyara da abin da zai tsoratar da azzalumai, to amma kuma yana da kyau a ce a riƙa tausasa harshe, a riƙa bin wasu hanyoyi waɗanda suka fi waɗannan kyau. Bari mu ji wannan jawabi na babban malami Dr. Muhammadu Sani, Allah ya ƙara masa lafiya.
Alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin haƙoƙi tsakanin musulmi da musulmi yi wa juna nasiha, faɗakar da juna, jan jawa juna hankali akan abubuwan da ake ganin ya kamata. Za mu ga a cikin 'yan kwanakin nan, wato wata zahira tana so ta zanto tana ta maimaituwa, har ma tana so ta zama ta yi yawa a cikin al'umma. Shine yayin da wani zai fito yana yin nasiha, sawa'un ga wani wanda yake suke sa'insa da shi, ko ga wani shugaba ko wani na sama da shi, za ka ga cewa ana amfani da wasu kalmomi waɗanda suke kunshe da tsinuwa wani lokaci, da faɗa baƙaƙen maganganu, maganganu marasa daɗin ji. Wannan baya daga cikin tarbiyya ta musulunci. Kuma babban abin takaicin, za ka ga cewa wannan bai takaita akan ko wasu wanda suke jahilai, ko wasu wanda suke ba a san su da ilimi ba, ko ba a san su da hankali, ko a'a, har ta waɗanda ake ganin cewa su za su zanto fitila da za su haskaka ma wasu, sai ka ga cewa irin wannan tana fitowa daga bakinsu. Ka ga cewa malami yana so ya isar da wani saƙo, sawa'un ga shugaba ko ga wani wanda yake ganin cewa yana yi ba daidai ba, amma cikin isar da saƙon sai kaga cewa yana amfani da kalmomi wanda suka ƙunshi la'ana, suka ƙunshi zagi, suka ƙunshi cin fuska, suka ƙunshi taɓa mutunci, wanda wannan kuma ya saɓa wa yadda koyarwar musulunci ta bayar, ta nuna yadda ya kamata a isar da nasiha ga wanda ake so a yi wa nasiha. Ta nasiha mataki-mataki ce. Akwai matakin da mutum zai yi a asirce, musamman ga wanda ba wai ɓoye mai aikin baya da wani ma'ana, saboda shi kansa mai aikin ya fito ya bayyana kansa, an san shi, kuma yana tutiya da abin da yake. To don ka ambaci sunan shi a nan ba a cewa kayi laifi, don shi kansa ya bayyana kansa. To amma ya za ka isar masa da wannan nasihar? To wannan shine abin da musulunci yake nuna cewa duk yadda ya kai ga ɗagawa, ya kai ga tsaurin kai da abin da kai, kada ka bi irin abin da ya yi, kada ka zama kamar yadda yake, kai ma ka mai da kanka haka. Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya ce wa Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun su tafi zuwa ga Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi zuwa ga Fir'auna, aka faɗi yadda yake, ce yayi ɗagawa. To duk ya ƙetare duk wani haddi, ya ƙetare duk wata iyaka, domin har ya kai ga da'awar uluhiyya ga kansa da da'awar rububiyya, cewa shi Allah ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ko kuma ana rabbukumul a'la. Amma duk da haka sai Allah ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana wacce ke mai taushi, ku gaya masa magana mai laushi, la'allahu, tana yiwa sanadiyar wannan tausasa murya da za ku yi wajen yi masa magana, ya tazakkar, zai wa'azantu, aw yakhsha, ko kuma tsoron Allah ya shige shi. Saboda haka a duk wani wanda zaka gani yau kana ƙoƙarin masa gyara, musamman ɗan uwanka musulmi ya ansa sunan musulunci, ba zai kai Fir'auna ba, barnarsa ba ta kai ta Fir'auna ba. Saboda kai kuma duk irin matsayin da kake ji kana da shi, ko ilimi ko sani, ba za ka kai Annabi Musa ba. Amma gashi Allah subhanahu wataala ya ce a gaya wa annabi Musa ya gaya wa Fir'auna magana mai taushi, magana mai laushi, qaulan layyinan, qaulan layyinan.
Shi yasa da ya je masa, kaga ce masa ya hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Shin kana so ka tsarkaka, kana so in nuna maka ubangijinka dan ka samu shiriya? Kaga sai ya kawo masa abin da su ga kamar yana tallata masa ne, ba wai ya zo da ya tursasa shi ba, ya matsa masa ko ya nuna masa dan yatsa. Hallaka ila an tazakka, shin kana da buƙatar ka tsarkaka, kana da buƙatar ka samu tazkiya, abinda zai tsarkake zuciyarka ya tsarkake ka a gaban ubangijinka? Saboda haka kaga ashe lokacin da mutum ya zo faɗakarwa, ya kamata ya zanto irin wannan usulubin shine za a riƙa samu a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, sahabbai sun cewa ya Rasulallah, ud'u ala al-mushrikina, ya Rasulallah, kayi mummunar addu'a ga mushrikai, kayi musu mummunar addu'a, saboda lokacin sun wato tsangwami musulmi, sun sako su a gaba, suna azabtar da su, har ma wasu suna mutuwa. Saboda haka sai suke ganin annabi ya yi addu'a mana Allah ya halaka su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'istu rahma. Ni fa ba a aiko ni in riƙa la'anta ba, an aiko ni ne in zama rahama. La'anta shi wato ka roƙi Allah ya nesanta wani daga rahamarsa, shine la'anta. Ce ni kuma rahama ce, yaushe kuma zan yi ma wani addu'ar Allah ya nesantar da shi daga rahama? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ana rahmatun muhdat. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas yake faɗa a hadisin Muslim, lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'anan wala fahashan wala sababan. Annabi kasance mai la'anta ba, ko mai zagi, ko mai ƙazamtacciyar magana, baya ƙazamar magana, baya la'anta, baya zagi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ma tsoratarwa akan zagin musulmi ko la'antarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Thabit ibn Dhahhak al-Ansari radiyallahu anhu, ma'aiki yake cewa la'anul muslimi ka qatlihi, la'anul muslimi ka qatlihi, la'antar musulmi kamar kashe shi ne. To duk wanda zaka yi wa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahamarsa, kace Allah ya la'ance shi, duk kalmar Allah ya la'ance shi ma'ana Allah kada ya gama shi da rahamarsa, to wanda kamar kashe shi ne. Wato anan tashbihi ne wanda al-mushabbah din ma ashad min al-mushabbah bihi, saboda alla'an wanda za a kashe, in an kashe shi akan imani, ƙarshen sa kyau zai yi, zai je ya samu sakamakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Saɓanin wanda za a la'ance shi a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahama. Da ce ga wani a bashi zaɓi, ko a kashe ka ka shiga ka samu rahamar Allah, ko kuma a yi maka addu'a ka rasa rahamar Allah ka ci gaba da rayuwa. Ba ta yadda za a yi mutumin da yake da hankali ya ce a'a, a banni in ci gaba da rayuwa amma kada in samu rahamar Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'mini ko la'anul muslimi ka qatlihi. Haka nan yake faɗar cewa sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wato fita ne daga biyar Allah. Wa qitaluhu kufur, yaƙarsa kuma kafirci ne, wato butulcewa Allah ne da butulcewa ni'imarsa. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna at-ta'anina wal la'anina la yakununa shufa'a, la yakununa yawm al-qiyamati shufa'a wala shuhada. Masu yawan suka, masu yawan zagi da la'anta, ranar gobe kiyama za su taba zama shufa'a, masu ceto, ba za su zama masu shaida ba. A nan wato mummunan tambari ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga musu, domin ita shi ceto mutanen kirki ne suke yin ceto, kamar yadda shaida adalai ne suke yin shaida. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masu yawan zagi da suka da ɓaci ba za su taɓa zama masu shaida ba a ranar gobe kiyama, ma'ana ba adalai ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas.
Ubangiji ya sanya ku al'umma wacce ke.
To Allah ya saka wa dakta da alkhairi, ya kuma fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya, ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.